Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar wannan karatu ba su manta ba, karatun yana zuwa ne daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan cikin sura ta 30 daidai a jerin surorin Alkur'ani 114, wato Suratun Rum. Mun karanta aya ta 4 a jiya, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin cewa mutanen Rum za su samu nasara a kan Farisawa waɗanda suke masu bautar gumaka, kuma wannan zai faranta zuciyar muminai 'yan uwansu wanda suka haɗu a littafi. An sauka musu da littafi kamar yadda aka sauka musu. To mai yasa mu'minai za su yi farin ciki? Ina fatar an fahimta. Wato za mu ɗora ne akan maganar ainihin jiya. Allah ya ce bi nasrillahi, za su yi farin ciki ne da wannan nasarar da Allah ya baiwa Rumawa, iyahum, gare su. Wa qad farihu, kuma mu'mine sun yi farin ciki, bi zalika, da haka, wa alimu bihi yawma wuqu'ihi, kuma sun san ya faru a ranar da nasarar ta faru. An gane ko? Yawma Badar, ya auku ne a ranar Badar, binuzuli Jibril, da saukar Jibril, bi zalika a fihi, Jibril alaihi salam ya sauka a ranar. Su ranar fa suna wani yaƙin tsakaninsu da mutanen Makka, suka ci nasu yaƙin, suka kuma samu labari yan uwan sun ci su ma nasu yaƙin. Idan kaga yaƙin bai faru ba sai bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Saboda haka farin ciki biyu, ma'a farhihim bi nasrihim alal mushrikin, tare da farin cikin da suka yi su kansu akan nasarar da suka samu akan mushrikai. Kenan su mushrikai an musu duka biyu ke, an bige su a Farisa, nan kuma a gida an sake nasara a kansu, masu littafi sun samu nasara a kansu. Yansuru mai yasha'u, shi Allah yana taimakon wanda ya ga dama ne. Ko sanda su Farisa suka samu nasara akan Rumawa, shi ya ga dama suka samu nasara akan Rumawa. Wa huwa al-azizu, Allah shi buwaye ne, al-ghalibu, wanda yake da rinjaye, ar-rahimu, kuma mai jin kai ne, bil mu'minina, ga ainihin mu'minai. Duk sanda ka ga kalmar Rahman, tana nufin Allah ya sifantu da siffar rahama ga kowa da kowa a nan duniya. Duk sanda ka ji an ce Ar-Rahim, ana nuna ma Allah ya sifantu da siffar rahama ta musamman wadda zai ga bayinsa mu'minai a gobe kiyama. Allah kai mana rahama. Wa'adallah.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To sai mu koma farkon surar da ya ce gulibatu Rum. An gane ko? An samu rinjaye akan Rumawa fi adnal ardi wahum ba'da ghalabihim sayaghlibun. Allah ya alƙawarin za su samu nasara. To wannan alƙawarin da Allah ya cika, sai Allah ya sake tuna mana cewa wa'adallahi, alƙawarin Allah ne, dama za su samu wannan nasara. Ay masdarun badalun min al-lafzi bi fi'lihi, da aka ce wa'adallahi, ba a ce wa'adallahu ba. In ka ce wa'adallahu ya zama fi'ili, amma nan sai aka ce wa'adallahi, ai abin da ya gabata na nasarullahi nan da ta faru, wa'adallahi, alkawarin Allah ne.
Wal asru wa'adahumullahu nasar. Asalin magana shine Allah ya yi musu alkawarin wannan nasar. La yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alkawarinsa bihi wanda yayi. Walakin aktharan nasu, sai dai mafiya yawan mutane ko mafiya yawan alkufara kafirai, la ya'lamuna, ba su san cewa Allah baya saba alkawari ba. Ai la yukhlifu wa'adahu ta'ala bi nasrihim, wannan alkawarin da Allah madaukakin sarki yayi da cewa zai baiwa Romawa nasara. So sai mu ga hikima ta Allah, jinkirin ma da aka samu, wato Allah ya yi shirin a tsarin shi, wato nasarar ta zama guda biyu, ya haɗa wa mu'minai farin ciki biyu, farin cikin tasu nasarar da farin cikin nasarar da 'yan uwansu suka samu Roma. Ya alamu.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Akwai wasu mutane har ma daga cikinsu akwai wanda suke ikirarin su musulmai ne, mu'minai ne, amma wannan sifa sifa ce ta kafirai, shine ba abin da suke da ilimi a kansa sai material life. Shi suka fi fahimta, shi suka fi gane. Duk sanda ka zo ka ne magana akan addini, spiritual life, sai su rinka kallon kai kanka bai waye ba ne. To su ce wannan ai kawai faɗa shaci faɗa kake, alhalin fa a rayuwar duniya a shaci faɗin suke tafiya. A harsashen rayuwar duniya nan sun yarda a yi shaci faɗa a rayuwar duniya, amma in an zo kan addini sai su ce mutane ba su da hurriyar su bi wani abu ba tare da sun taba sun gani ba, kamar yadda suke cewa. Amma fa abin da su ma suke tafiya a kansa imaginary abu ne, amma tunda na rayuwar duniya ne to sun yarda. A yana ce muna na ake ce mana turan Amerika ta je space ko aka ce kumbo Apollo 11 ya tashi ya tafi. Yanzu ba gashi duniya da aka ci gaba ba, an gano wata sahara Texas suka je suka yi drama su bayan da suka je. Amma duniya duk ba an yadda ba, aka yi ta rubuce-rubuce har aka wahalar da Shata daga Filinge, suna ganin kamar za a je a dangwalo wata fitina. Ba wata fitina za a ga kawai drama ce, saboda ana suna wannan abin nan cold war tsakanin su da Rasha. In Rasha ta ce ta yi wani abu ko China ta ce ta yi, su ma ko ba su yi ba za su ce sun yi. Akan haka za su iya halakar da kowa, za su iya ɗaukar dukiya su baiwa kowa saboda wannan mission ɗin ya cika a yadda suke son a ce yayi farfaganda. Shi yasa za ga da yawa Turawa yanzu, musamman na Amerika, a kusan Allah ya isa ne ba su yi ba, na cewa da ake cewa su suna advanced world, ashe su ba ma advanced world, su suna dark world ne. Ba abin ma da suka sani na rayuwa, saboda an takaita su sai labarin da aka ga dama ake ba su. Ba su da hurriyar su ji me ake yi ma a wata duniyar, ko duniyar tasu ma a wata jihar me ake, ba su da wannan hurumin. Yadda muke da katsalandan a shugabanci, ba su da katsalandan a shugabanci. Yadda ake manipulating zaɓuɓɓukanmu, nasu ba ya fi namu muni. Duk bayan sun gama zaɓe akwai wasu da ake ce musu electoral college, sai sun je sun yi zaɓen su ne. To me yasa aka wahalar da wayannan millions of people suka je suka sha rana suka kada kura, aka ce kuma a akwai wasu 'yan tsirarun mutane da ba su kai 200 ba, su ne za su je su yi nasu zaɓen, nasu zaɓen inda ya karkata shine zaɓe. To shi yasa da yawa da suke da yawa daga cikin suke faɗin, waɗanda suke bincike masu ilimin cikin sun gano cewa wannan demokarasi da ake cewa, har aka bi a littattafanmu na government da political science ana cewa it is a government for the people, by the people, to the people, to the people. Kaga dole a yanke wannan kalmar, ba gaskiya ba ne. Do by the people, for the people ƙarya ne. By some individuals, to some individuals. Haka abin yake tafiya, ko ka ƙi ko ka yadda.
Saboda an san wanda zai ci zaɓen tun daga kan firamare. Mun tabbatar ba zaɓe ake ba, tun daga kan firamare za tun da wanda za su je su yi primaries din ma, in kana ma cikin executive member na jam'iyyar da za a je, aka san ra'ayinka ba za ka zaɓi wannan ba, ba za ma a je da kai ba, sai a canza ka. In ba haka ba, ya kamata a bakka ka je ka zaɓi abin da kake so. Talakawa su zo su kaɗa ƙuri'a a juya zaɓen. Sai gashi mun zo a wannan karan an yi zaɓe na ciyamomin local government, ba a yi zaɓen ba ma, kuma an ce an yi zaɓen, kuma an ce an ci zaɓen. By what people? Kenan waɗanda mutane ne suka yi kafa wannan gwamnatin ta local governments a jihar Kaduna, a Kano, a ko'ina haka aka yi. Waɗanda mutanen ne suka zaɓi wannan government ɗin? Ba mutanen da suka zaɓe su, sai wasu mutane da kuma kenan yanzu za ta yi sabon mutanen da ba su zaɓe su ba, ba za ta yi sabon mutanen da ba su zaɓe su ba. So mutane sun fi yarda da in aka ce ko me aka yanzu, amma mun yarda mun yi shiru. Amma da za a samu wani malami ya ba da fatawa
Alga malam.
Na.
Kamar magana da ke na exploration na space.
Eh.
Watan kamar ana nufin space zuwa moon ne ko kuma
Zuwa Mars.
Mars?
Eh.
Na Mars ne, ba na moon ba?
Eh.
Na Mars ne kike ne ba a je ba?
Ba a je ba. Moon ɗin ma da suke ce ba su je ba. Shiryawa aka yi, drama ce, fim ne a Hollywood duk aka yi abu.
Kamar last year na ga waɗannan China sun harba nasu.
A wancan lokacin da suka ce sun je, ba su kai, ba su da advancement ɗin da za su je, sai suka je suka yi drama. Wannan facts da yawa an duniya ta sani, an yayaɗa mu wanda suke abin nan. Ka san su kala biyu ne. Allah ya ce daga cikinsu akwai na gaske, akwai masu yi don Allah. To irin waɗannan misali yanzu, ai wannan bai kamata ma ya baka mamaki ba. Aka ce Saddam Hussein an tura masu binciken nukiliya su binciko, an ce yana da makami mai linzami, yana da abin nan biological weapons da waye duka. Suka gama suka zo suka faɗa bayan an kashe shi, an destroying ƙasar shi, kuma aka ce babu. Shi wanda ya binciken da ya zo zai exposing din sirrin, me ya faru da shi? Cewa aka ya kashe kanshi. Is this normal? Saboda ina so in faɗi gaskiya in kashe kaina? Amma da mai addini zai fito da wata 'yan magana, an dinga kururuta take, an dinga yaɗa ta daga kan allura sai ta zama gireda, sai a yi ca a kai. Yanzu ka dibi issue ɗin nan cewa an ba da hutu da azumi. What does have to do with mutumin da yake kudancin Najeriya?
Kuma yana arewa mai mana.
Wai misali, wai wanda yake kudanci bai da right, bai da wanda yake wata jihar bai da right ya yi magana akan abin da ake a Jigawa ko a Niger ko abin nan. Mutanen nan in mu ɗauka a demokarasi su suka zaɓi gwamnan su, suka yayi abin da suke so is right, inda abin da suke so ne yayi. Kai da baka san ma'anar azumi ba, me yasa zaka zo mu baki a ciki? Baka ma san ma'anar azumi ba, baka san abin da masu azumi suke ji ba, baka san weather arewacin Najeriya ba, baka san weather Jigawa ba, baka san weather Niger ba. Wannan zafin da kake jin shi yanzu har yana damun ka, a Neja ba irin wannan ake yi. Su bazara ce nunanniya a can, yanzu ma an ce wajajen su Abuja na ruwa ake. Sai kai comparing kai kanka da kake wani waje ma da baka da wata matsala, ina ruwanka? Za a rusa curriculum. Curriculum ya daɗe bai rushe ba. Curriculum ɗin Najeriya tun yaushe yake a rushe? Me ake intajin a primary school ɗin, a secondary school? Wani outcome feedback ake samu na yaran ko da an cika watannin curriculum ɗin? Kaji mutumin da aka siyar mai da ranakun karatun Najeriya shi kadai, Easter Monday, Good Friday, abin nan, Kirsimeti, New Year, duk hutunsu ne.
Kuma yaran mu na gida na.
Ga kuma Saturday, ga Sunday, duk 'ya'yanmu suna gida suna zaune.
Ga Valentine, ranar 'yan iska. Duk ba wanda ya fito ya magana sai da aka ɗauki wata guda. Babu wata institution ko wani ministry na kowace jiha ko na local government da za su canza su ba da wata ɗaya hutu ba adjusting shekara ɗaya ko shekara 2 ba kafin wannan lokacin. Adjusting ake yi. Mu Darul Hadisi Salafiya, makarantar Albani Science Academy, mun fi shekara nawa ba ma yin karatu cikin azumi. Za ka yi adjusting ne watannin wannan sati hudun, sai ka san yadda kai ka shigar da shi a cikin sauran term ɗin. Haka ake yi. Me an taba curriculum? In kai baka da ilimi, bai kamata kai magana ba in ba fannin ka ba ne layin ilimi. Duk wani gwamna, duk wani abu, gwamnan yau aka zaɓe shi, ba shekarar shi 2 kenan ba, ya yi planning against wannan ɗin. Ai ba a shekarar farko ya fara ba, sai da aka yi adjusting kalanda ta tafi. Shi yasa kaga America da yake su Tura suna yin abin da suke so mana kan sun fi mu wayau, sai ya zama kowace jiha cin gashin kanta take yi da constitution ɗinta da tsare-tsarenta wanda ya dace da ita iyakar jihar. Yanzu a America da Ingila akwai provinces da yawa da musulmi ne suka yi dominating wajen dokokin irin yadda musulunci yake so haka aka tsara, saboda ba su su faɗa da kowa, ba wanda zai shiga haƙƙin wani. A'a, a komai wai sai an saka rikicin kabilanci a ciki. Amma a lokaci guda sai ka ji an ce gwamnan Abia ya gayyaci musulmi shan ruwa, a'a, gwamnan kaza ya zo ƙasar musulmi ya zo shan ruwa. Mu dai kenan, mu talakawan Najeriya, mu ake so a raba mana hankali, mu ta yin fada akan unnecessary abubuwa. Abin da bai shafe ka ba sai ka tsoma baki a kansa. Mu diba sanda a Yariman Bakura ya auro yarinya daga Masar, wasu ma cewa suke a dakatar da shi daga Senate. Dan me za a saka dakatar da shi daga Senate? Saboda ya auri karamar yarinya. Sanda kuke lalata da ƙananan yara, ƙananan yara 'ya'yan mutane, ba a yi muku magana ba sai sanda aka yi aure. Ina so mu fahimci ya alamuna zahiran min hayatid duniya. Za su yi linkin ba linkin abu, ba wanda zai magana tunda a duniyance aka yi shi. Amma da zarar ka yi wani abu da sunan addini, to sai ga sun yi ca a kanka, ba za su taɓa yadda da shi ba. To kai mu'mini, kar ka biye musu irin wannan farfaganda, kar a kawo wani reasoning wai an taɓa curriculum, an yi kaza, an yi wannan. Ba shi ne asalin magana ba. Akwai abin da yake ransu, kin addini ne yake ransu. Kai kakka biye musu saboda wannan dalilin suka kawo. A'a, kar a ƙara aure mata da yawa, ba za a haifi yaran da ba za a iya ciyar da su ba, za a haifi yaran da ba za a iya sa su a makaranta ba. Kai da kake faɗan wannan, da wani dalili kake faɗa? Mu da dalilinmu na addini, a haife su da yawa su zama sun ƙara yawan mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to ai manzan Allah ba zai alfahari da jahilai ba, ba zai amfani da yan iska ba. 'Ya'yanka ne yan iska, mu 'ya'yanmu da muka haifa ba yan iska ba ne. Za su samu tarbiyya irin ta addinin musulunci, za su yi sallah, za su yi azumi, za mu sa su a makarantar islamiyya, za su karanta alkur'ani. Bai ishe ka alfahari ba duk duniya Najeriya ita ce ta ɗaya a hadda alkur'ani? Hadda ta alkur'ani Najeriya ce ta ɗaya. Amma kana alfahari Najeriya a wajen ƙwallo shahararriya ce ko? Kana alfahari Najeriya ta yi producing celebrities da yawa, ta yi producing musicians, mawaƙa, kadda kana alfahari da wannan. Amma baka taɓa yin alfahari da Najeriya ita ce ta ɗaya wajen hadda alkur'ani ba, saboda wancan zahiran minar hayatu duniya, wannan ƙur'ani ba wani abu ba ne. Baka ce za a mayar da mutane wani abu a ƙasar ku ba da aka ɗauki 'yan arewacin Najeriya suna Enugu Rangers suna buga mata ƙwallo, wannan ba matsala ba ne. Amma ɗan arewacin Najeriya daidai zai sallah kuma shine matsala, amma ya zo zai ƙwallo ba matsala ba ne. Saboda wannan zahiran minal hayatin duniya ne, wannan kuma addini ne za a adawa da shi. Saboda haka ya kamata idan mu ya waye, sanda duk aka zo za a taba addinin, aka zo magana addini, to kar mu saurari duk wani wanda zai kawo wata siyasa ta daban in ana magana addini. Musulunci ya halastar Da mutum ya auri mata huɗu, in yana da hali ya je, akwai ka'idar da Musulunci ya ce. Wanda yake da ba'a, shi ma matan ba zuwa ake a kama ba, sai ka kashe kuɗi. In baka isa ba, ba za ka yi ba. Sai suna son ka, ba ɗauka za a yi a baka ba. Duk akwai sharuɗoɗi. Wanda ya cika wa'annan ka'idan ya huɗu, kai mai addu'ar Allah ya bashi ikon kula da su. Magana makaranta kuma da ake magana, duk ba wanda yake makarantar islamiyya ba, ana maganar makarantar boko ne. Bokon ma an aka saka a makarantar boko ta gwamnati, dan iska ake kallon ka kai da 'ya'yanka. Sai ka sa shi a makaranta mai tsada wadda ake biyan kuɗi masu kyau masu yawa, sannan yanzu ka kai matakin da yaranka za su yi ilimi. Ƙarya ne malam, ilimi kyautar Allah ne. Abin da ake so shine ka bi sababi, ka bi process ɗin, ka je makarantar. Komai arhattan Allah ya tashi baka ilimi, zai baka ilimi. Ka shiga jami'ar, ka je ka gani da wanda suka yi private school mai tsada da wanda suka yi wannan makarantar, a haɗa haka ake casa a ba juna kashi. Kai ma ba su cika fita da first class ba, wa'annan 'yan garo-garo ɗin suke fita da first class ɗin, saboda su suka fi saba da yin karatu a mummunan yanayi. Saboda haka duk yadda aka zo musu da karatu haka za su daure, su daure wulakanci, su daure rana, su daure sammako. Ba shagwababbu ba ne. Kuma sun ga irin matsalar da suka san sun baro a gidansu, in ba su yi da kyau ba to opportunities na ƙarshe kenan. Wayannan ko dama sai sun ga dama suke yin karatun, saboda suna ganin iyayensu sun tara. Ga virus da yake kama yaran da suke private school mafiya yawa, ƙarya za su fito ne suna ganin su wasu 'ya'yan isassu ne. Ko ɗan talaka ne ka haɗa shi da wayannan, haka tunanin shi zai koma. Akwai mutumin da aka ba scholarship a boarding school ta kuɗi, mai kuɗi da scholarship aka ba ɗan shi fa, ɗan ya dawo gida baya yin wanka, sai wai sai an sai mai Dettol an sa mai a cikin ruwan wanka, saboda a makaranta yara na zuwa da shi. Ba zai sha ruwa ba sai faro, ba zai kaza ba sai kaza sai kaza. Iyayen suka ce to wannan shi karatu ya je koyo ko lalacewa je koya? Saboda haka ya jama'a, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ɗabi'ar kafirai. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya, ai ma'ayish, yadda rayuwar duniya, min tijarati wa zira'a, noma da kiwo da kasuwanci, wal bina da gini, wal garasati da dashe, abin ne da ya shafi kimiyya, wa gairi zalika, shi suka sani. Wahum anil akhirati hum gafiluna. Dangane da al'amarin lahira, Allah ya ce gafalalu ne, hankalinsu ba a wajen yake ba. In ka ce mutum ya gafala, ka zo ka yi wani abu har ka gama bai ma san kayi ba. Saboda haka tsakaninmu da su muna hannun riga ne. Ka yi ƙoƙarin ma wai sai sun fahimci abin da kake yi ma ka ɓata ma kanka lokaci, saboda ba a layin da za su fahimta suke. Hatta Kiristiyaniti da kake gani ana yi a wasu garuruwa a arewacin Najeriya, wallahi ba Kiristiyaniti ake ba, tsafe-tsafe kawai ake, cult ne. Ba ruwan Annabi Isa da abin da suke yi. Wata sana'a ce da ka iya turanci, ka iya labari, ka iya comedy, sai ka buɗe coci, sai a taru, sai ka ci gaba da damfara mutane. Damfara ce kawai. Saboda haka waɗancan da suke ganin addinin Musulunci ba daidai ba ne, Allah ya ce ba san addini ba, ba ruwansu ma da addini. Wannan da aka ce wahum anil akhirati hum ghafilun, ai an maimaita hum hum hasu biyu, ta'kid, an kawo shi ne don karfafawa. Irtibatun baina adamil ilmi, don a ƙulla tsakanin rashin ilimi, wa huwa al shine jahilci, wa wujudihi wa muradihi. La farqa bainal jahl wal ilmi alladhi la yatajawazu ad-dunya. Yace daga ilimin amma kuma bai amsa manufa ba, bai ba da ma'anar da ake buƙata ba. Sai ce babu bambanci tsakanin wannan ilimin da kuma rashin shi, irin ilimin da bai wuce sanin duniya ba. Duk ilimin da bai wuce sanin duniya ba to jahilci ne. Yadda za ka gane misalin shine kamar mutum ne ya ɗauko ya hawo mota a tasha, bai san inda za ta ba, babu destiny. Duk wanda ilimin duniya yake da shi to za ka ga yana rayuwa ne ba destination. Me rayuwa shine ba dai ka zo ka yi abin nan ka samu aiki, in ka samu aiki ka yi ritaya ba, in ka yi ritaya sai me? Sai a kashe ka?
Amma rayuwar addini fa, za ka rayu, za ka yi ilimi, za ka ilmantar, za ka haihu, ka yi tarbiyyar wasu, su ma su haihu a yi tarbiyyar su akan manufa ta addini. Abinda ka mutu kana yi shi za su ci gaba da yi, kuma kana sa ran in ka mutu, watarjuna minallahi ma la yarjuna, kana fatar wani abu a gurin Allah gobe kiyama irin wanda ba sa fata. Su kaga da ba za a taba haɗa rayuwarka da wancan wanda shi duniya ce kawai ba a gabansa, ba tunanin gobe kiyama mai zai faru da shi. Shi yasa suka kawo maganin cewa ma mutuwar sai kaga dama za ka yi, za ka iya shirya mata yadda ba za ka mutu ba. Amma da za ka tambaye shi, to me yasa kakanka ya mutu, me yasa babanka ya mutu? A bai shirya ba ne. Shi to Allah ya ba da ladan shiri, mu haɗa a fim na gaba. Allah ya kai mu shekara 80 mu gani ko za ka tsaya ko. Ai shine maganar tunda ya faɗa ko su Michael Jackson ba shine irin shirin da suka yi ba, ya hana su mutuwa. Za ka mutu, a za ka kwanta gadonka yana da oxygen na musamman da za a samu, ɗakinka ba ka shakar wannan ordinary iska saboda tana da bacteria, akwai pollution a ciki. An samun ma iska ta musamman, mota ka iska ta musamman. To da an gama ire-iren su, wane ne ya ci gaba da rayuwa? Saboda baka san aƙiba ba. Kai ko musulmi ka da duk yadda ka ji daɗi, to wata rana za ka mutu kuma za ka je wajen Allah, kuma za a yi ma hisabi. Kuma a ranar hisabin, ko dai mutum in ya dace ya tafi aljanna, ko kuma in bai dace bai tafi wuta. Ai babu abin da ya kai wannan zama straight forward, kana da garanti akan abin da kake. Wa qawluhu zahiran min alhayatid dunya, maganar Allah da ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, yufidu anna lid-dunya zahiran wa batinan. Wannan yana nuna ma kenan duniya tana da zahiri, tana da baɗini, ma'ana akwai sararinta, akwai kuma abin da yake a ɓoye a cikinta. Wannan kai karatun addini mai zurfi zaka fahimci cewa wannan duniyar da kake gani ilimi biyu ne. Akwai common knowledge na rayuwar duniya, akwai kuma duk ilimi da mutum yake zai iya yi akan rayuwar duniya. In mutum ya yi wannan shine za ga ya fahimci rayuwar kuma zai zauna lafiya da ita. Ba a cikin duniya muke da kaddarorinmu ba, ma'ana kaddara an rubuta ma abin da za ka samu da abin da ba za ka samu ba. Wanda ya fahimci waɗannan abubuwan zai fafutuka kamar wanda kawai yana ganin inda an tashi an dage za a samu. Sanda kake neman kuɗi yake halas yake haram, wanda ya san zahiri zai ga ai duk nema ne, in dai dabarar nema ne halas ne. Amma wanda ya fahimci da halas da haram a duniya ana yin akwai halas akwai haram, ai ya san daga an bi wata hanya ya san inda za ta yi. Shi ba zai bu ba, sai ga kamar bai waye ba, ba zai bi wannan rayuwa ba dan ya zai gane. A mu'amala da mutane da ka zo mai ka fara mu'amala da shi, in ya fahimci zahirin da baɗinin, kana fara magana zai san inda zai aje ka. Wanda ya fahimci duniyan nan da zahiri da baɗini, wallahi ko damfara da ake sai ya ga dama a damfare shi. A me yake kawo damfara? Kwaɗayi ne da son banza yake kawo a damfare. Su ma masu damfara sun fahimci mutane ne zahirin suka sani, sai su zo musu ta zahirin sai su damfare su. Amma in ya biyo ma ta nan ka nuna mai kai ni fa Allah ne ke azurta ni, ko da ya ce ma ai ya ganka, ai da ganin ka sunanka wane, na san inda ka fito, ka ce ƙarya kake yi, ni ba wanda ya san ko sunanka ne, ƙarya ne, kai ba ka yarda da wannan hanyar ba, shikenan ka karya gwiwar shi, ba zai iya sa biyo ka ta wannan gefen. Saboda haka ba kuma abin da zai ilmantar da kai ka gane duniya ciki da bai da Bahaushe yake cewa sai ilimin addini, ilimin Qur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu nasibi mai auki daga cikin wannan ilimin. Fa zahiruha ma ya'rifu al-juhal, shi zahirin ilimin duniya shine abin da jahilai suka sani. Kaga magana ta fito. Min at-tamattu'i bi zukhrafiha, shine jin daɗi da abubuwan kyale-kyalensa, wa tana'umu bi malazatiha, da kuma jin daɗi da abubuwa masu zaƙi, wa batiniha, shi ko abin da yake ɓoye na daga ilimin rayuwar duniya, wa haqiqatuha, da haqiqata, annaha mujazun ilal akhirah, ita duniya wato hanya ce da sanda aka halicce ka za ka biyo ka tafi rayuwar lahira, bata wuce haka ba. Ai na karanta mana baitin waƙa jiya ne ina ji ko shekaran jiya, Wadda mai Riyadu Salihi ne kawo da ya ce inna lillahi ibadan futuna tallaqu duniya wa khaful fitina. Su suka saki duniya suka ji tsoron fitina. Falamma alimu annaha laysat lil hayyi watana, da suka gane cewa ba wurin zama ba ne ga mai rai, ja'alu halujjatan, sai suka mai da ita kogi, suka ɗauke ta a matsayin kogi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka ɗauki iya ayyuka na ƙwarai su zama musu jiragen ruwan da za su tsallaka duniya. Shine baɗinin duniya kawai passage ne da zaka biyo ka tafi lahira, ba wani abu ne. Duk wani abu na kwalama na kyale-kyale to shi kuma obstacle ne da zai hana ka kaje ka samu rayuwar duniya kyakkyawa, ko kuma jari ne da zai baka damar ka samu rayuwa kyakkyawa a lahira in ka yi amfani da shi a yadda zai zama maka jari. In baka yi amfani da shi ba, ya zama maka obstacle, ya kange ka daga samun rayuwa kyakkyawa ranar lahira. Kenan ƙalubale ne ita wannan rayuwar duniya da jin daɗinta da wahalarta duka jarabawa ce. Ina ji mun karanta wannan jiya. Da wanda aka ba mulki da wanda ake mulka duk jarabawa muke a ciki. Da talaka da mai kuɗi duka a cikin jarabawa muke. Da fari da baki duka a cikin jarabawa muke. Abinda Allah yake so ya gani, a tashkurun aw takfurun, za ku gode ko za ku kafirce? In ka samu kanka a ƙalubale, a tasbirun, za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba? In ka samu kanka a gabar da za ka yi gaskiya ko ka yi ƙarya, sai a ce a tasdiquna, za ku yi gaskiya ko ba za ku yi gaskiya ba? In ka samu gabar ka akan za ka gasgata ko za ka ƙaryata, za ka jarabta ka a tusaddiqun, za ku gasgata, au takzibun, ko za ku ƙaryata. Yanzu ba muna yin azumi ba? Wannan azumin ba sai mai haƙuri zai yi shi ba? To in mun yi haƙuri mun yi azumin, to mun ci jarabawa. Wanda ya ƙi ya ga shi fa ba zai sha wahalar yunwa banza ba, ya ƙi, to shi kuma ya faɗi jaraba, don ya tsaya da ilimin shi na iya zahirin rayuwar lahira, don bai duniya kai bai fahimci fa'idar da zai sa ya haƙuri da wannan yunwan. Saboda haka ilal akhira ya tazawwadu minha al'aqilu, mai hankali sai ya guziri da wannan duniya. Al'alim, wanda yake da ilimi, bidda'ati, da biyayya ga Allah, wal a'mali saliha, da ayyuka na kware, su ne za su zama jarin shi da zai guziri da su zuwa lahira. Allah ka ba mu wannan guzirin mai yawa. Thumma taqaddama siyaqu fi jalabi uquli ulama'id dunya. Sannan Allah madaukakin sarki ya ci gaba da zance ya jawo hankalin mutane waɗanda suke da ilimin rayuwar duniya wal akhirah ila nazar ila makhluqatihi ta'ala, don su mayar da hankalinsu su yi nazari zuwa ga abubuwan da Allah ya halitta. Faƙala, sai ce awalam
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Allah ya ce awalam ya tafakkaru fi anfusihim, me yasa ba za su yi tunani ba akan kansu? Ka je ka zauna ka yi tunani a kanka, kai kanka, kai kanka. Duk abin da ka sani, in ka jahilci kanka to bakin jahili ne ka. Kasa akwai mutumin da zaka tashi ka ce kai waye, ya kasa yi ma bayani. Ce suna na ce ba wani ake nufi ba, mun san sunan ka. Kai waye? Who are you? Ba what is your name ba. Akwai wanda ba zai iya bayanin kansa ba, ba zai gane abin da za a yi mai ya tolerating da abin da ba za a yi mai ya tolerating ba. In muna gane mun san wannan, akwai sabgar da ba za mu shiga ba, akwai matar da ba za ka aura ba, akwai mutanen da ba za ka yi mu'amala. In ka san kai waye, akwai hudar da ba za a yi da kai ba, akwai wajen da ba za ka je ba. Idan kuma mun san mu ka san wane, akwai gayyatar da ba za ka yi mai ba. Mutanen arewa mun san ko mu suwaye, to mu je mu yi bincike mu san mu suwaye. Akwai zagin da ba zai dame mu ba.
Akwai yaban da ba zai burge mu ba, akwai waɗanda ba za mu so su yabe mu ba. Don Allah ya ce lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Da kaga Yahuda da Kiristoci suna da haba haba da kai, ka kauce a hanyanka, ka shiga hanyarsu. Allah ya ce mu je mu nazari akan kan kai kanka, ka san kowa tun daga yadda aka yi ka. Kana da shekara 70, ka ciyo zanzaro, ka safe sun kaf, ka dubi miro kai da kanka, kuma ka fita baka san ko kai waye ba. Akwai abin da an ce ma zo kai, ba za ka yi ba, saboda ka san yanzu kai waye. In ka san gidan da ka fito kai talaka ne, in rigima ta hada aka kama ka police station, za a sayar da gidanku ko rabin gidanku a karɓo ka, ba za ka je ka shiga wannan rigima ba, ka bari 'ya'yan masu abin sayarwa su yi. In ka san kanka ba za ka je ba. Baka da gata, kai maraya ne, kuma ga masu iyaye suna shaye-shaye, ka je ka yi shaye-shaye, kai waye? Baka san kai waye ba. In ka zama mahaukaci, wa zai kama kai maka wanka? Babanka ya mutu. Allah ya sa mutane sun fahimci maganar da ake a nan. Mutane da yawa ba san ko su suwaye ba. Ka gani? Kamar ni ɗan ƙauyen nan misali, sai ka zo ka bin wata mota mai tsada ta miliyan 10, wallahi ba zan karɓa ba, zan ce ban miliyan 3. To ina zan kai ta saka daɗi, ina za a je ta, wa zai kalle ta? Kana tsaye wani bafulatani zai zo da sanda ya ce bari ya ga gilas ɗin ya ba shi, ya ba shi. Aw, bai san darajar ta ba, bai san darajar ta ba. Akwai abin da ba naka ba ne, ba label ɗinka ba ne. Ya kamata ka san kanka, ‘ya'yanka ka nuna musu san matsayinsu. Abin da yake ja mana matsala a tarbiyya ke, har kake ganin ‘ya'yanmu wai ba sa jin maganar mu. A'a, baka ɗora su a yadda za su gane ku suwaye, ku suwaye ba ne. Abin da al'ummomin da suka san ciwon kansu suke yi kenan. Mu suwana ne, ga matsayin mu, ga iya level ɗinmu. Akwai mutanen da ba za mu shiga matsayi da su. Ai liyarji'u an gaflatim. In mutane suka san wannan, to za su dawo daga gafalarsu, abin da ya kawar musu da hankali, za su dawo cikin hayyacinsu. Ni musulmi ne, to bai kamata in yi kaza ba. Ni musulmi ne, ya kamata to in yi karatun addini, in san addini, in yi sallah, in yi azumi, in yi zakka, in yi kaza. Bai kamata in raka wani coci ba. Dan me? Ni musulmi ne. Ma khalaqa Allahu samawati, su sani cewa Allah bai halicci sama ba, wal ard, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, illa bil haqqi. Allah ya halicce su ne da gaske, da gaske, ba da wasa ba ne. Allah ya halicci sama da ƙasa, ba ya halicce su dan a zo a yi wasa ba ne, ya halicce su ne dan a bauta masa. Ka san wannan shine primary assignment ɗinka a matsayinka na mutum, shine bautar Allah. Bi sababin thabitin, Allah ya halicce ta ne da wani dalili tabbatacce, wa ghayatin labudda minha, da wata makura, wata manufa. Dole ne ai achieving wannan manufar, in ba haka ba an yi failing, kuma za a ji a jiki. Kana ganin Allah zai ma gaɓoɓi 360, ya lulluɓe su, ya sa musu jijiyoyi, ya sa musu tsoka, ya sa musu fata, ya baka rayuwa, ya baka ido ka gani, ya baka hanci ka shaƙi iska, ya baka baki ka yi magana, ya baka ƙafa ka yi tafiya. Amma haka kai za ka yi deciding yadda za ka yi da wannan gangan jikin? Wanda ya providing wannan abubuwan, shi bai da wani manufa a kan kanka, a kanka. Babanka fa haihuwarka kawai yayi, ya ciyar da kai abinci, amma yakan dake ka in baka yi abin da yake so ba. Ya ma faɗa in kai saba mai manufar shi, abin da yake so. To ina ga wanda shi ya halicce ka, ya halicci babanka, shi ba ya da abin da ya halicce ka saboda shi. Allah ya gaya mana cikin suratul Zariyat, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aljanu da mutane, Allah ya ce ba mu halicce su don wata manufa ba sai don su bauta mana kawai. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin Wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ba na neman wani arziki daga gare su, ba na so su ciyar da ni. Duk abin da ka nema wannan kanka kai ma kai zai amfana. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, duk ma ka samu shi ya baka. Abin da Allah yake so daga gare ka shine bauta. Ka san wannan. In baka yi ba, manufarka ta zuwa duniya ba ta da, baka cika manufarka ta zuwa duniya. Wa ajalin musamma, Allah kuma ya halicce mu zuwa ga wani lokaci wanda ya riga a sanin wannan lokacin. Lidhalika tafna inda intihaihi, idan wannan lokacin ya kare rayuwar za ta kare. Wa ba'dahu al-ba'th, sannan bayan wannan mutuwar akwai tashi. Wa inna kathiran minan nas, Allah ya ce da yawa daga cikin mutane al-mukallafin wanda aka ɗora musu ɗawainiyar bautar Allah, bi liqa'i rabbihim lakafiruna, sun yi tawaye da cewa za su haɗu da Allah, ba su yarda ba. Inda sun yarda da sun shirya. Shekara 2 da suka wuce ina da labarin cewa Sarkin Zazzau ya ziyarci wuraren tafsiri da azumi. Yanzu kun ga yadda muke zaman mu ɗin nan kullum muna yin tafsiri ko? Da zai aiko ga Sardauna nan cewa zai zo jibi za a yi tafsiri, ba a wannan wada'in za mu zauna. Allah ya sa ka fahimce ni, saboda za mu haɗu da Sarkin Zazzau sai mun mai zama da shiri na musamman. Ƙarshen ta ma sai mun sake kafin ɗin nan, ko mu nemo wata shimfiɗa ta musamman saboda za mu Sarkin Zazzau za mu gamu da shi. Wanne shiri kake na haɗuwa kuma da wanda ya halicci Sarkin Zazzau? Kaga baka fahimci kanka ba, baka fahimci, ka fi fahimtar matsayin wani rayuwar duniya saboda wannan rayuwar duniya ce. Shi saboda na duniya ne ka san matsayinsa har ka ne masa tanaji, amma dangane da haɗuwa da Allah ka gafala, baka san matsayinka tsakanin kai da Allah ba. Amma mala'iku da suka san waye Allah, in Allah ya yi magana da wahayi zai gaya ma Jibrilu sai kowa ya faɗi ya mutu. Haka nan sai na Qur'ani da hadisi ya nuna. Sai in bayan ya gama faɗar saƙon Jibrilu ya ji, sannan su farko su farfaɗo su tambaya wai me ya ce. Saboda su jin sautin Allah ya fi ƙarfinsu. Baka fahimta ba? Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatil. Ya ce wannan ƙur'anin wahayin shi da aka saukar da wani dutse aka sauka shi, aka ce ala jabalin, ma'ana a zaɓi dutse mafi girma a duniya a saukan masa da wahayin ƙur'ani. Allah ya ce wannan dutsen zai saduda, za ka gan shi ya saduda, za ka tarar da shi ya tsatsage saboda tsoron Allah, magana ta yi masa ainihin nauyi. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa baya jin wahayi da irin wannan gangar jikin da wannan ƙwaƙwalwa irin tamu ba. Sai ya fita daga ɗabi'a irin ta bil'adamtaka sannan a saukan masa da wahayi. Sahabbai suka ce in kana kusa da shi har ya ɗora hannun shi haka, to sai ka yi kamar za ka yi kashi, saboda yadda jikinsa yake yin nauyi a sanda ake masa wahayi. In yana kan raƙuma tana tsaye, aka fara masa wahayi sai ta dukkufa ta zauna, saboda yadda jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nauyi lokacin da ake saukar masa wahayi. Zai rinka zufa yana munshari kaga tsitin na'im, kamar munsharin mai barci sanda ake saukar masa da wahayi. Ya fita daga ɗabi'a irin ta ɗan adam. Sannan in aka daina wahayin sai ya dawo cikin sauti, cikin rayuwarsa. Sai aka tambaye shi ya kake ji sanda ake ma wahayi? Ya ce ji yake kamar irin ƙararrawar nan ta manya-manyan cocin duniya, gau haka wahayin yake zuwa gare shi. Yanzu fa ba Allah ne yake magana da shi direct ba, mala'ika Jibril ne yake gaya masa karatun. Inna sanulqi alayka, Allah ce za mu saukan maka da wata magana mai nauyi.
Amma gashi nan mun haddace, ba mu aiki da aya ko ɗaya. Ana yawan karanta mana shi. Ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu, kada mu zama kamar wa'ancan da ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Awalam.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya gafarta ma mai girma Lema Jibrin. Yana daga cikin mutanen da a Najeriya suka bi umarnin da wannan ayar take. Mutane suna zuwa yawon shaƙatawa a ƙasashen Turawa, amma shi abin da yake yi, duk wurin da aka ambata a Ƙur'ani, shi a rayuwarsa sai da ya ƙoƙari ya je wajen. Shi ne yawon shakatawarsa. Domin mai Allah ya ce siru fil ardi, ku je ku yawo a doron ƙasa, fayanzuru afalam yasiru fil ard, ba su yawo a doron ƙasa ba ne? Fayanzuru, su je su gano kaifa kana aqibatul ladhina min qablihim, su ga menene ƙarshen al'ummomin da suka rayu kafin su. Min al'umam wa hiya ihlakihim, halakar da su da aka yi, biliktisari ilmihim, saboda iliminsu ya zama gajeren ilimi ne, alal hayati duniya, akan rayuwar duniya kawai. Allazi adahum ila takdhibir rusul, wanda ya ja su zuwa ƙaryata manzanni, addalina ila al-akhirah, wanda suke shiryar da mutane zuwa lahira. Kanu ashadda minhum quwwa, waɗancan al'ummomin sun fi mu ƙarfi, sun fi mu tsananin ƙarfi. Ka'ad, kamar Adawa, Samud da Samudawa. Ƙarshen ta wannan ɗan ɗakin namu wani kujera zai yi inda zai ɗan zauna kawai ga wani ɗan tudu ya huta. Mu kuma nan ga mu wajen mu 20 a cikin masallacin nan, wace mun wuce ma 50. To kaga wasu 'yan ƙwari ne kawai. Bala'in da aka sako musu rabi da rabin rabi in aka kawo mana ya ishe mu bala'i. Ka dibi 'yan ranar fa da ake mana muke kuka. Ana samun jefi jefin irin waɗannan mutanen. Akwai wanda aka taɓa samu jihar Katsina wajen Batsari nan, ana ce mai Babban Dodo. Dutse zai gani a hanya wai ya ɗauko shi kada kura ta cinye shi. In ya zo ya aje a tsakiyar unguwa sai dai a rinka zama a kai. Babban dutse haka zai ɗauko shi ya gan shi shi kaɗai kada kura ta cinye shi. Zo yadda shi a unguwa ya zama wajen zama. Aka ce wannan abin da ake gurzar gyaɗa, in dai za ka ce ya zo ya ma shi kawai abin da yake buƙata, amma zai ci kamar buhu biyu kafin safiya. Ka tara kawai ya zo yana juyewa yana murza shi, ba wani abu ba ne. Amma in yi haka ya afa da ɓawon da komai, to in aka zo aka yi lissafi buhu biyu zai ɓace kafin safiya. Ikon Allah. ‘Ya'yanka uku irin waɗannan, ai kaga akwai lalura. To wannan wani ɗan ƙaramin ƙarami ne daga cikinsu wanda ba uwa da uba ya biyo ba, bai biyo uwa da uba ba, can kakanni ya ɗauko. To ina ga wanda aka haife shi uwa da uba? Ɗan shekara 5 ya fi ka girma, linkin ba linkin. Amma da suka yi ma Allah laifi, wannan girman nasu, dan Allah ya nuna musu ba komai ba ne, tsawa kawai aka yi musu suka wargaje. Wasu iska kawai aka turo musu.
Kaga girman su ya kai a ce iska ba ta ɗauke su ba. Haka iska ta ɗauke su ta rinka bulala da su, mutum ya tarwatse, don a nuna musu su a gurin Allah ba kowa ba ne. Kai me za a turo ma? Ina ganin kamar sauro ya kadi ba fa corona kawai aka ce abin ma da ba ma ganin shi, wani virus COVID-19 ba ma a ganin shi, mu abin da aka turo ba ma a ganin shi, duk muka dinga mutuwa kafin mutuwar ta zo. Mutum nawa suka mutu? Sai da wasu garuruwa fa suka zama kamar daji, har namun daji sun fara baro daji sun dawo gari saboda sun ɗauka ma ba mutanen garin, saboda kowa an kulle shi. Yan masiba yar kaɗan. Ba a turo mana tsairan ababil ba, amma laifuffukan da suka yi aka yi musu wannan abin, kana tunanin ba a yin su yanzu? Linkin ba linki muke yi. Allah ka sa mu gyara. Sai Allah ya ce to ka je ka yi yawon duniya, ka je garuruwan su, ka zo ka tarar da gari guda a ƙarƙashin dutse. An haka, an yi drainage, an yi komai, can gidan wane, can gidan wane, can unguwa kaza, a cikin dutse. In ka zo za ka tarar da ba ka ga alaman garin ba, sai ka kurɗa kai ka shiga, sai ka ga wata duniya ce aka haƙa, aka yi gidaje, aka yi komai a cikin dutse. Ka dibi technology ɗin da fasaha da lokacin da lafiyar da za a yi wannan abu. Dan wani abu kaɗan ne Falasɗinawa suka yi a Gaza na wannan tunnels kawai da suka yi, duniya hankalinta ya tashi. Wannan ba sabon abu ba ne, tsohuwar fasaha ce ta da. A da an samu mutanen da za su yi tafiya gari zuwa wani garin a ƙarƙashin ƙasa, kuma tunnel ne aka yi. So amma me, duk wannan fasahar tasu da wannan ilimin nasu ya hana Allah ya halakar da su da suka yi mai tawaye? Saboda Allah ba ruwan shi da kimiyyar su ko fasaha, abin da yake so su bauta, da sun burge shi ya ƙyale su. Allah ka samu gama lafiya. Allah ya ce sun fi mu ƙarfi wa atharul arda harathuha wa qallabuha lizzar'i wal garsi, suka kuma wato nome duniyarsa ta wannan lokacin, suka shuke ta, suka yi dashe-dashe a ciki. Malam, hatta itatuwa da kake gani da yawa da ka zo ka tara a garinku, ba wai sun fito ba ne fa haka kawai ba, ba sun fito ba ne haka kawai, kawo su aka, wasu iruruwa kawo su aka. Shi yasa wani itacen da kake jin sunansa kana ce sunan mutanen garinku suka ƙirƙiri, wani icen yana da suna ne daga inda aka ɗauko shi aka zo aka kawo shi. Yadda za ka fahimci haka, turaren da muka kashe, dajin forest na turare da muka kashe, ai da yawa mutane ba su san sanda aka dasa su, kuma dasa su aka yi. Amma saboda mun rayu a cikin mutane, mun zama mutanen da ba komai muka kashe ba ma rayawa, shi yasa ba ma tunanin wasu sun yi wannan abu. Abubuwa da yawa mutane sun rinka dasa abubuwa. Yanzu ana ta muhawara akan wannan tale-tale da ake ce mai toki. Toki ɗin nan da kaje ake faɗin tale-tale da muke ce mai tale-tale, me alaƙa sunan shi a garuruwa mabambanta? Duk garin da kaje za ka ji sunan shi yana da alaƙa da waɗanda suka kawo shi garin ne. A duk inda ka je duniya za ka ji waɗanda suka zo da shi suka yaɗa irin shi, to sunan da ake jingina ma inda da suke cewa toki, to su sun samu asalin irin shi daga Turkiyya. Su mutanen Turkiyyan su toki suke ce mai, su kuma ba toki suke ce mai. Yana da sunan shi kuma yana da alaka da inda su kuma suka samu irin. To haka abubuwa suke da muke cewa kantoma, rake kantoma, duk da yake yanzu ma sa ba su sani ba me yasa aka ce mata rake kantoma, saboda Sardauna ne ya kawo ta, ya kawo irin shi, kuma a lokacin ana ce mai kantoma, sai aka samu raken kantoma. Aka zo kuma aka samar da kantomomi wanda aka ba su rukun local government ko to kuma aka ce local government abin nan wa suke ce mai Da turanci sole administrator, shi ya gina asibiti kaza, kamar wanzu wanda muke da shi zaɓaɓɓe ne ko? To maimakon asibitin ya zama yana da suna, sai a ce asibitin ciyama, sai ga asibitin kantoma, saboda shi ya gina asibiti. So amma wannan irin ya kai shekara 100 a arewacin Najeriya? Bai kai ba. Mutanen arewacin Najeriya, waccan raken da aka samo ta daga China, farar rake da takanda da kwandagi da ake waye, su muka sani, su ne asalin irin da muke amfani da shi. So Allah ya ce waɗancan mutanen sun gine duniyarsu kuma sun shuke ta, sun mai da ita wurin noma. Hatta dabbobi akwai na daji, akwai kuma wasu daga wani dajin ake ɗauko su a kawo su wani dajin a raya dajin, kamar yadda kake ganin a kawo zoo a ce an ɗauko dabba an kawo ta. A wancan lokacin mutanen da sukan je wani dajin su yo farauta, su kamo wata dabbar da babu ita a dajin, sai su zo dajin su ke ta don ta yaɗu. Amma yanzu duk abin da muka kashe ba ma kawo wani. Shi ya kawo wannan zafin da kake ji, bushe wannan da muka sassare shi ya kawo ƙarin zafi a cikin wannan yanayin da muke, da kuma iska da ƙura, saboda mu masu kashewa ne. Amma duk da shukar da suka yi duniya, sun gatanta duniya ko ba su gatanta ta ba? Sun gatanta ta. Amma da suka yi ma Allah tawaye, suka ƙi bautar Allah, Allah ya ba su saboda wannan abin kirkin da suka yi. To duk abin da za ka yi a duniya ba ruwan Allah da shi. Abin da yake ya dame shi shine ya ce ka bauta masa, ka bi umarni. Don wannan abin da kai zai iya yin shi ba sai ya nemi shawarar ka. Allah ya ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin suka zo musu da hujjoji. Fama kana Allahu liyazlimuhum, Allah bai kasance zai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce kawo kansu suka zalunta. Saboda haka duk wanda ya ma Allah tawaye, Allah zai mai azaba gwargwadon abin da ya aikata. Allah ka shiryar da mu, Allah ka kare mu daga fadawa cikin irin wannan ɗabi'u wanda za su jawo mana mu rasa abin duniyar mu, kuma lahira ta zama ba ta mana daidai ba. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Muna roƙon ka da girman zatin ka da cikan mulkin ka, yadda muke haɗuwa a nan, Allah ka haɗa mu haka a gidan rahama gobe kiyama idan mun zo gare ka. Allah ka ba mu ilimin ka, ilimin sanin ka, ilimin bautar ka, kuma ka taimake mu akan bautar taka. Iyayenmu Allah ka gafarta musu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka kai haske kabarinsu, Allah ka sanya rayuwarsu ta lahira ta zama ta fita nan duniya. Waɗanda suke da rai Allah ka ba su lafiya, Allah ka samu zauna lafiya da su. In ka tashi raba mu, Allah ka raba mu tsakaninmu da kyakkyawa a tsakaninmu. Muna roƙonka waɗanda ake gafarta mu a cikin wannan watan, Allah ka gafarta mana. Kyautar aljanna da kake a wannan wata, Allah ka yi mana. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu aljanna ka kare mu daga azabar wuta. Muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, waɗanda suke ɗawainiyar ɗaukar wannan nauyin karatu, Allah ka saka musu da alheri. Mu ma da muke zuwa don mu saurari littafin ka, yadda kai alkawarin zaka ambace mu a cikin fadar ka, Allah ka ambace mu. Muna roƙonka, akwai wata baiwar Allah kwanakin baya ta kawo Ƙur'ani da kuɗi a yi ma mahaifinta addu'a, Allah ya gafarta masa, haske kabarinsa. Akwai wasu mata a cikin kwamitin wannan masallacin, ina yawan gani a platform, waɗanda suke jerawa da maza wajen ɗaukar ɗawainiyar addini. Allah ya saka musu da alheri, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarsu da ta 'ya'yansu, Allah ya buɗa musu hanyoyin samunsu. Kaga yadda mata suke da shagala a ce wasu su addinin ya dame su, kaga ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma muna roƙon sauran ma ya zama addini shine concern ɗin, domin akwai su ma darasinsu da ake na karatu ko. To Allah ka ba su ƙarfin gwiwa wannan majalisin nasu ya rayu kamar yadda namu majalisin ya rayu, amma dai namu ya fi nasu insha Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Amma dai mu sani dai akwai ƙalubale na addini tsakanin mu da su. Duka mu tashi mu ƙalubalanci juna wajen bin Allah, ba wajen bin rayuwar duniya ba, sai mu dace gaba ɗayan mu, sai mu taru a gidan rahama. Allah ka tabbatar mana da haka. ‘Ya'yanmu ya Allah ka sa su zama masu tarbiyya, kai musu albarka, abin da suke nema Allah ka ba su, Allah ka taimake mu akan tarbiyyar su. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suka hana ƙasar nan zaman lafiya ka san su, Allah ka karya mana su, Allah ka karya mana su, Allah ka yi mana maganin su. Shugabanninmu Allah ka shirye su, Allah ka shirye su.
Allah ka jagoranci tunaninsu zuwa ga abin da zai zama alheri ga wannan ƙasa tamu a cikin addininmu da rayuwarmu da ƙarshen al'amarinmu. Muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, Allah ka samu gama da duniyar nan lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.